Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunatar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 79.
Cike da ware idanunta ta ce, "Daddy, menene kake bukata in maka?" Boss ya yi murmushi, Nala tana zaune akan cinyarsa bai sauke ta bai ce, "My baby girl, me kuke ciki ne da yaron nan?" Kirjinta ne ya buga, sanin ko a wasa dad ɗinsu bai taɓa kushe Nashwan a gabanta ba ne gudun ɓacin ranta. Ba ƙaramin sanya 'ya'yansa yake yi a ransa ba, inda an bi ta nasa ma da haka za su girma da zallan ababen da ke son ransu ba tare da ana nuna musu daidai ba ko ana nuna musu sun yi kuskure ba. Kanta ta sauke ƙasa ta fara wasa da yatsunta, pretending to be absent minded a bit. Can sai ta ɗago ta mishi wani makalallen kallo, tamkar bata gane wani yaro yake nufi ba. Tana ji ya daɗa murza hannunta a cikin nasa, wani abu ta ji a ranta na mata yawo a cikin jininta, sai ta ji sanyi-sanyi na mamaye ta. Sanin kanta ne babanta ba zai taɓa hana ta auren wanda take so ba, ko da kuwa maƙiyin shi ne. Don haka ta sake jikinta ta fara gaya masa damuwarta gami da Nashwan Mako. Da tun bayan birthday nan muke ta samun matsala da shi. Kawai fa sai ya rinka jan jikin shi, sai ya ce wai shi bai son mata suna taɓa shi. I even wanted to give him a warm night ranar, Dad. Na so in kwana a gidansu tare da shi. Who knows ma in yi maka jika ko? Daddy, ko baka so ka samu jika? Boss yana ta murmushi a ransa yana mamakin salon wayewar yaran yanzu. Bai ce mata uffan ba sadda ya ƙaraci karatun zuciyar shi. Allah kaɗai ya san inda har a ran shi yake jin baya son wannan soyayyar, but ya san dai ko ma meye yar shi ta yi ba zai taɓa kushewa ba. Bai san abin da zai taɓa ta bare a ce ta nemi abu a duniya ya hana ta. A kan hakan shine kike fushi da haka? Ta daɗa taku ne fuskarta, cikin shagwaɓan murya ta ce, "Dad, ni fa aure nake so and I don't think Nash is ready for it. Ni tsoron faɗa mai ma nake yi. Dad, Nashwan yana da fushi sosai, kuma ni fa shi ɗin kawai zan aura. Baba, ina matuƙar ƙaunar shi. Dad, I want to be his first wife. Kaji, za ka aura min shi ko?" Wani doguwar ajiyar zuciya boss ya sauke, sannan ya girgiza kansa cikin wata ɓoyayyen nazari ya ce, "To, an gama, babyn daddy, na ji damuwar taki. I promise to do something about it, okay?" Tun bai karasa cewa You and your friend are permitted to go to French Polynesia ba ta karasa kissing ɗin kumatun shi cikin tsananin nuna ƙaunar da take masa, tana cewa ta gode. A hakan suka rabu by 2 p.m. Bai sake kula Nel ba, jirginsa ya tashi daga shi da shi ya wuce da shi ƙasar France. Da yamma around 4, Zaira ta gama sallah a la'asar ɗinta kenan, tana shirin cire abayan da ta saka ta sallan, sai ga Nur ya shigo mata but babu sakayawa, as usual yana washe mata baki. Takaicin hakan take ji. "Come fast, muna waje muna jiran ki." Gyaɗa mai kai kawai ta yi kafin ta gama sai bi cikin juyi carab ta ji ya taɓe 'yan hannayenta ya waje da ita. Sanda suka kai waje ma sannan ya koma ɗauko mata 'yan takalmanta. She looks so different da ke bakar da bakar abayar ne kawai a jikinta, kuma sosai ya mata kyau, ta yi kamar ba ita ba. Mota uku ta gani a gabanta a jere da alamun da su za su fita. Ɗaya na gaban ƙirar Mercedes a rufe yake tamkar ba kowa a ciki. Well, tun fitowarsu yake ta kallanta ta glass ɗin window. Seriously surprising at yadda ya ga abaya ya mata mugun kyau. Hannu ya kawo mata takalminta ta saka ta shiga motar tsakiya, ita tana motar da ke shi ya shiga motar tsakiya, ita tana daga motar ƙarshe. Nashwan bai daina leƙo ta ba. Ana buɗe gate suka fara tafiya, suka ɗauki hanyar Stay Classy Boutique. Babban clothing store ne da babu kamar sa a garin gabaki ɗaya. Duk tafiyar nan da ake yi kansa a jingine yake da seat ɗin motar.
Ya lumshe idanunsa tsam cikin tunani kala-kala, kayan da zai mugun dacewa da yarinyar. Har imagining ya ganta ma a ciki yake yi a idanun shi. Motar suna tsayawa a gaban Bantuki ɗin, bai jira Daniel ya sako ya buɗe mashi ya fara yin gaba. In no time aka tarkata kowa aka yi waje da su, tun da ma kafin Nur ɗin da Zaira su ƙaraso a bayan su. Tun Zaira tana saka kafarta cikin wajen Nashwan ya fara kallonta yana ɗauke idanun shi, ita ma ta fara satan kallon shi don ba ƙaramin haɗuwa ta ga yi mata a yau ba. She began to fall in love with white color, irin rigar shi Nur ya sa, amma an sa mai kala-kala ne don ya yi rising da kalar both ɗinsa. Shi kuwa Nashwan farin T-shirt ya saka, a gabanta an rubuta "Gifted" da zanen tambarin dolls and gabana a gabansa a gefen rubutun wandon shi "Crazy Yz Jeans", shi ma fari ƙar yake kamar haɗaɗɗen farar canvas boot ɗin da ke kafar shi. Sosai yayi kyau, duk da dama yau bai sa face cap ba. Amma 'yar farar gilashin da ya saka suna haska ƙwayar idanunsa, sun bala'in amsarsa kamar a sace shi. Tafiya take yi a hankali har ta matso gabansu. Wani babban sashi aka shiga da su da na tana gefe da Nur. A yayin da manajan ya gaya ma Nur ɗin cewa da akwai wasu VVIP customers a ciki ta can sama gefen kayan mata, to ask if it is okay for them. Don doka ce in Nashwan Wamako ya zo waje ba a gigin haɗa sa shopping da wani. Shi kuwa Nur ganin bata nan za su je ba, ya ce ma manajan a bar su kawai, su kayan maza ma kawai ma za su tsinta. Daga ɗayan ɓangaren Hanadi ce da Bingil tare da tarin ma'aikata har uku a kansu suna bibiyar su a baya-baya, tsaban iya fi'ili irin na Hanadi. Stay Classy Bantuku yana ɗaya daga cikin favorite store ɗinta, don haka wani kaya da ke kamfanin su standard ɗinsu iri ɗaya ne. Don sometimes idan ta gaji da irin nasu designers ɗin, sai kawai take zuwa ta ƙara rigimata a ta tafi. Su sun riga su Nashwan isowa tun ƙarfe 2 suka shigo, aka yi da su layin da aka jejjera haɗaɗɗun Arabian gowns, kimonos and turbans, tana ɗan duddubawa. Yau da gigin jikin kanta ta zo, tana tafiya cikin jin kanta tana yi ma wajen kallon reni. Sanin kaya kam ta tara su don already ma ta sisiya wasu, kawai dai kwaɗayin yin shopping ɗin ne ya sanya ta ga gara ta zo a yi da ita. Wani irin izgili take tana giggima kanta cikin irin jin da kai ɗin nan. Ganin ma'aikata guda uku ga Bingil suna ta ya galgala, sai wani hura hanci take yi tana fisga tana fisga, sai wani rawar kai take yi kamar irin 'yan rawar fashion. In kaya na ɗauka ne haka za ta fige shi daga cikin hanger da 'yar yatsunarta ta watsa musu a jiki ko ma fuska, ita ko ohonta. In na kuma gwadawa ne a jiki ne haka za su je exchanging room ɗin ta yi tumbur tana showcasing musu surar jikinta da aka daɗe ana zuga mata shi, ana cewa yana da matuƙar kyau. In kayan ya mata ɗas-ɗas sai ta zaɓa. Bayan ta gama haka za ta cire a jikinta ya sauka zut, sai ta bar musu a ƙasa, sai dai su zo su ɗauka su biyo ta da shi. Layi-layi tana tafiya tana nuna zaɓinta da yatsa. Stefino Bema da Zara Bouncer, Bonchra, Jara da dai ga su nan dai. Idan na tsaya ina taimako lissafi abun ma yayi yawa. Fannin su Nashwan kuwa shi kaɗai ne a can gaba yana zagayawa, don kwata-kwata a ransa baya son yadda ya ga Nur yake ma Zaira rawar jiki. Ita kuwa iya bakin ƙoƙarinta na ƙin yin magana ta yi, amma sai da ya ci tura. Kaf kayan da ya ɗauka a wajen sai da ya nemi fashin baƙinta da izininta na siya kafin ya ce ya mishi. Although ya lura kamar gabaki ɗaya hankalinta bai a jikinsa. Abu kaɗan sai ya ga ta juya tana kallon gabanta saboda yawan ɗaukar hankalinta da Nashwan yake yi a fisge. In ta juyo sanadiyar saka white complete da ya wani abu ta dinga ji a kan shi da ta gaya mata bala'in kyau sosai. Ta fara gajiya da yanda bugun zuciyarta ke karuwa a kan shi.
Har yau bata san dalilinta na jin hakan ba. Nur yayi da Zaira ta ɗiban makanta kaya, amma haka ta ƙi masa sam. Da ta ga kamar zai tursasa ta ma, kawai sai ta gudu ta fara neman washroom kamar mai jin fitsari da gaske. Ya fahimce ta sosai, ko a gida bata cika son shiga sabgar abin da ba nata ba. Ya gama sanin cewa Zaira is not a materialistic at all. Ko 'yar kwalliyar nan ma ta goga man baki da take yi, ba koyaushe zaka gani ba. Bayan tafiyar ta ya wuce, ya sami Nashwan a jikin wani book stall. Ya ce, "Nashwan, it is okay with you a saya mata yarinyar nan kaya?" Nashwan ya wani kalle sa, a take sai ya ɗauke kai. "Nashwan, ya kamata a siya mata at least ko?" Nashwan kamar ba zai amsa ba, can ya ce, "As you wish." Nur ya ce, "Thanks." Zai bar wajen ya wani jawo sa baya, suka jera suka haura sama wajen kayan mata a tare. 5 minutes suka fara zazzaga sashen wasu atamfofin kayan sawa na mata masu kuɗi masu aji, babu designer da babu product ɗinsu a nan, sai uban kuɗi da ke jikinsu na kece reni da kecewa mai na kece reni mai dukiya. Duk wanda Nur ya gani ya kyau sosai sai ya ce, "Ai wannan zai dace da Zaira." Kaya da yawa ya nuna ma staff mace da ke bibiyar su, tana marking har wani gwada kamar ya san size ɗinta yake yi, yana wani zaƙewa sosai. Abin yake ba Nashwan haushi, da kuɗi na zai zo yana tuna min baƙin ciki. Haifarta ya yi bare ya ce ya ga girman jikinta? Sanda Nur ya gama zaɓen choice ɗinsa kaf, Nashwan ya ɓata ransa ya ce, "Sam waɗannan ba su dace da mace musulma ba." Wani masifar ƙarfin hali ya masa cikin zafin kishi ya ci gaba da nanata masa, mitarsa yana bambami. Ya fara nuna kamar Nur yana so ya iskantar da Zaira da saka kayan banza. Nur tun yana mamakinsa har ya shiru, ya je ya gefe ya ce, "To, shi ya zaɓa mu gani. Shi ya zaɓa mu gani." A hakan ma sai da ya bala'in jan masa aji, while already shi ya gagga waɗanda za su fi dacewa da ita tuntuni, yana selecting ɗinsu ne a ransa. Ya shiga nuna ma staff ɗin tsabar shakkarsa da ake ji jikinta har rawa yake yi take take ɗauko da sauri take ɗaukowa. Nur yana gefe a ranshi yana ta cewa, "Wow, wow," kamar an kunna jiniya. Ganin irin haɗaɗɗun dogayen abayan da Nashwan ya rinka zaƙulowa, most of them ma are in his favorite color, black or white, sai guda biyu rak sai set ɗin English gown da ya ɗauka, ɗaya royal blue, ɗaya kuma red. Shi kam is already packed a cikin 'yar jakarsa na kit ɗin. It consists of kayan kwalliya kamar foundation, primer da kuma eyeshadow mai haɗi da brush da bronzer da kuma nude red, purple and pink lipstick, sai eyeliners da kuma lip liners da tulin make-up brushes har da dai setting spray. Sannan kowane jakan kayan akwai sandal shoe mai ɗan tudu amma ba sosai ba, shi kuma is shiny silver color da kuma purple ɗinsa mai siririn igiyar rataya, shi kuma an yi shi da tsadaddan chain. Aƙalla abaya sun yi kala 10 haɗi da waɗannan dinner gowns ɗin Nashwan ya nuna aka ɗaukan mata. Nur bai san sadda ya fara girgiza kansa yana murmushi ba. Ya fara dariya a hankali ya nufo sa ya fara da tsokanarsa, sai ya ga ya mugun haɗa ransa. Hakan bai hana sa fidda abin da ke cikinsa ba, ya ce, "Eh lallai oga, ka ƙware a iya sayan kayan mata. Wallahi kai zaka za a haɗa mini kayan aure na. What a nice taste of choice. Gaskiya na sara maka. On behalf of my darling Zaira, ina miƙa mana godiya. Insha Allah zan sanar da ita cewa ka saya mata kaya don ta yi maka godiya ko?" Cewar darling ɗin da ya yi already ya ƙona sa ya ɓata masa rai. Cike da hantara hantara ya ce, "Da Allah ni kar ka sake kula ni, ba na son kilibibi. Dama sai na barka ka zaɓa mai aiki na kayan da ranka yake so. Salon ta nema mutane shigar 'yan iska a gidana." Ya harare shi a zazzafe, "Wawa, ai dama abin da kake so kenan. To wallahi in ba dai so kake mu ɓata da kai ba na har abada. You better keep your mouth shut about this. Ai ba sai ka faɗa mata komai ba ko? Nur, kana ji na?
Nur kamar zai fashe masa da dariya ya gitse yana mai ɗaga hannunsa sama ya ce, "Yes sir," yana sara masa da sigar shaƙiyanci. Tsaki ya ja ya sauka ya bar shi a wajen da matar suna ta magana akan kayan a tare. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ban kwana da ku a nan, amma kafin mu ban kwana ina mai ba ku haƙuri akan dai har yanzu dai muryata bata canza ba saboda mura. Da haka ina fatan ina roƙon addu'a ku kuma ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ni Mama Hanifa nake cewa bisalam.